Ta Karuwa TV, sirrin riƙe mutu, matsi zamantakewa da kuma zamantakewa aure. Ba duk maza ne suka fahimci cewa kamar yadda halitta azzakarin su suke mabambanta, haka su ma mata farjin su yake wannan ba. Wannan rashin fahimtar kuma ba wai ya tsaya ba ne akan maza kaɗai. Hatta matan da suke ɗauke da wannan halittu, wasu su ba san cewa suna da bambancin farji ba. Mafi yawan maza sun tafi ne da tunani ko da fahimtar kuma da tabbacin cewa ramin gaban mace da inda azzakari yake shiga nan ne farjin jima'i. Wannan fahimtar kashi 60 na maza sun ɗauka da shi akan haka, kuma ya sa sau tari wasu maza idan za su kwana suna saduwa da matayensu ba fa za su iya gamsar da su ba. Dumbarin beli, wanda aka fi sani da suna ɗan tsaka tsaki, shine ainihin farjin mace a jima'inci, kuma shine wannan halittar da ke jikin mata. Ya bambanta ne daga mace zuwa mace. Wasu matan nasu yana da kankanta matuƙa, wasu kuma yana da girma kawai, kuma wasu kuma yana da wasu kuma madaidaiciyar halitta ce da su. Wannan halittar da aka samu su daga gaban mace ya fi kowa jijiyoyi a jikin mace. Shi dai belin mace bai da wani amfani a jikin mace illa kawai ya jiyar da ita daɗi a lokacin jima'i. Amfaninsa kenan, ba kamar sauran abubuwan da suka ƙunshi gaban mace ba. A zamanin baya, kabilu da mutane daban-daban suka rage wa mace tsayin wannan halitta a lokacin da aka haife ta, wanda har yanzu ana samun wasu da suke yi wa 'ya'yansu mata. A lokacin da sha'awar mace ta motsa, wannan halittar nata jini ne ke kwararowa ta wajen shi, shi kuma nan take yake kumbura ya ƙara tsawo, yana motsi yadda dai azzakarin namiji yake yi a lokacin da sha'awarsa ta motsa. Ana samun wasu matan da tsawon ɗan yatsan nasu yana kaiwa kusan santimita 12. Ana iya ganin sa ƙarara kamar azzakari, kamar yadda na yi bayani a baya. Kowace mace da yadda nata yake wajen tsawo da kuma faɗi da ma launinsa. A lokacin da jini yake kwarara ya kuma kumbura ya ƙara tsawo, hakan ne yake baiwa azzakari damar gogansa a lokacin da yake shiga da fita a cikin ramin gaban mace. Wannan gogayyar da yake yi shine kuma yake sawa mace ta ji daɗin jima'i har ma ta samu gamsuwa. Don haka ga matan da nasu yake da tsawo, suna iya yin zuwa kai da wuri fiye kuma da sau 10 kamar namiji ya yi guda ɗaya. Wasu matan ma tun a lokacin wasa da shi suke samun gamsuwa. Hakan kuma yasa matan da nasu yake da kankanta suka ɗauki lokaci suna jima'i ba su kawo da wuri ba. Duk kuwa da cewa wasu likitocin jima'i sun ce tsawonsa da rashin tsawon nasa ba matsala ba ne ga matan da suke da kankantar durin gaba. Su ne matan da za a iya kwana a kansu ana jima'i da su ba su ma san abin da ake yi ba, domin ba sa gajiya, ba sa kawowa, kuma ba za su ji daɗin jima'i ba. Sai dai bincike ya tabbatar da cewa kashi 70 zuwa 80 na matsi na mata sun fi buƙatar a yi musu wasa da ɗan tsakarsu da hannu, wato direct stimulation, wanda cikin ƙaramin lokaci yake sa mace saurin zuwa saurin kawowa. Duk da dai ba zan kawo cikakken bayani akan yanayin halittar belin mata ba, saboda na san mafi yawan masu karatu suna da kasalar karatu. Sai dai yanzu da wannan ɗan bayanin maza da dama, maza da matan sun fahimce shi. Ramin gaban mace, amfaninsa a lokacin jima'i shine hanyar da maniyyi zai bi ya shiga mahaifa, amma ba shi ba ne yake gamsar da jin daɗi da mace ke samu ba a lokacin saduwa da ita. Hatta ruwan da ke fita daga gaban mace, daga cikin ɗan tsakan da yake fita, saboda amfaninsa kawai kenan ya jiyar da mace daɗin jima'i. Shi kuma namiji, shigar da azzakarinsa cikin ramin ke samar masa da jin daɗin da zai iya zuwa kan da maniyyi zai fito ya shiga mahaifa. Don haka girman ramin gaban mace ba shi ba ne girman farjinta. Shi girman ramin gaban mace yana iya canzawa idan ta so a kuma duk lokacin da take so kuma yadda take so, amma ɗan barinta ba zai taɓa canzawa ba, sai dai ko a yanke shi ko kuma a masa aikin tiyata a ƙara masa tsawo ko faɗi. Wannan yasa maza masu basira suke yi wa matansu wasa sosai ta hanyar sosan farjinsu da kuma musu wasa da ɗan tsakansu da hannu. Wannan ne kuma yasa maza ke mamaki idan sun ga duk irin yadda suke saduwa da matarsa amma kuma suna yin maɗigo, saboda shi maɗigo kai tsaye ake murza mata kan ɗan tsakinta kuma a sha mata shi, wanda nan take yake sa ta samu biyan buƙata, ba kamar yadda mijin nata shi zai durfafi zura azzakarinsa ne a ramin gabanta ba da sunan yana biya mata buƙata. Wannan shine hakikanin bayani a taƙaice akan farjin mace. Da masu son sababbin shirye-shiryen mu, za ku iya neman mu a shafinmu na YouTube, wato MSAP TV. Ku dai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu.